Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ƙungiyar ƙwararrun masana harkar magunguna ta zargi kasuwar magani ta Sabon Gari da hannu kan ta'azzara laifukan shaye-shaye a nan jihar Kano. Ƙungiyar nan ta kare haƙƙin bil'adama ta Universal Declaration for Human Rights Network ta ce ta ji koken da iyayen yaran nan na Ƙofar Na'isa da ake tasa toka katsi a kan matashin nan ɗan Snake, ta ce ta ji kuma ta shiga lamarinsu domin taimakonsu da 'ya'yansu baki ɗaya. Wata babbar kotun jiha da ke nan Kano ta kori buƙatar wasu ɗaliban Malam Abdul Jabbar Kabara na neman buɗa musu su shigar da buƙatar ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka yi masa. Ita ma wata babbar kotun jiha ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake yi wa wasu mutane da ake zargin su da kashe wata mata bisa zarginta da maita. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani batu da ƙungiyar ƙwararrun masana magunguna ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta zargi kasuwar 'yan magani ta Sabon Gari a matsayin waɗanda suke ƙara ta'azzara aikata laifuka da kuma shaye-shayen ƙwayoyi a faɗin jihar nan ta Kano. Shugaban ƙungiyar Pharmacist Murtala Isa Umar ne ya bayyana hakan a zantawarsa da Freedom Radio. Ya kuma ce muddin gwamnati tana son kawo ƙarshen matsalolin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ya zama wajibi da tabbatar da tashin kasuwar magani ta Sabon Gari.
Mun ji daɗi wannan gwamnatin tana goyon baya har ta kafa wurin kula da masu shan ƙwaya, kuma ta kafa task force mai ƙarfi na hana shan ƙwaya da ƙwace wayoyi. To muna ganin wannan abin da za a yi na tashin kasuwan nan zai rage wannan abin da kashi zuwa 80 zuwa 90 na wannan abubuwan da ake.
Kuna ganin wannan abubuwan da ake na ƙwacen waya da shan ƙwayoyi akwai silar waccan kasuwa kenan?
Sosai kuwa, ai shi sa nake gaya mutane idan gidanka ba ka da shan ɗan wanda ke shan ƙwaya, kana ganin abin bai shafe ka ba. To wata ran zaka fita da daddare wani ya biye kai ƙwace ma waya, wanda ya sha ƙwayar.
Sai dai a nasu ɓangaren 'yan kasuwar maganin ta bakin shugaban 'yan kasuwar ta magani Muhammad Musbahu Yahya ya musanta wannan batu, inda ya ce duk wanda zai shigo da magani sai an tantance shi kuma an ba shi lasisin da zai rinka shigo da magani kafin ma har ya samu damar kawowa. Don haka idan ma suna shigo da maganin da bai kamata ba, to tabbas akwai waɗanda suka dafa musu kenan.
Na farko, duk wanda zai shigo da magani ƙasar nan sai sun bahi lasis. Duk wanda zai yi odar magani ya shigo da shi ƙasar nan sai sun bahi lasis. To shin su suka ba da lasis ɗin a shigo da shi kenan? Amsa yana nuna cewar su suka ba da lasis mu shigo da ƙwayoyi in dai mu muke sayarwa. Saboda haka su ne ababen zargi ba mu ba ai. Domin me? Su ne alhakin su kula kar a shigo da wannan maganin. Wallahi duk wanda kaga ya shigo da wannan irin maganin, ina mai tabbatar maka ba dan sun kau da kansu ba ko sun sahale masa, wallahi ba zai shigo da shi ba.
Ya kuma ce batun da ake ta cece ku ce a kai na cewa sun ki tashi daga kasuwannin da suke su koma kasuwar Ɗangoro, ba wai sun yi haka ne saboda taka doka ba, amma saboda tsananin da aka saka musu a wancan kasuwa shi yasa su ma suka ki tafiya, don haka idan an sassauta za su tafi.
Abin da muke faɗa wa gwamnatocinmu da manyanmu na Kano shine mu ba mu ki komawa Ɗan Gora ba, a shirye muke mu koma. Me ya isa tsananin da suka sa a cikin wannan harkar shine isa muka ki. A yau gwamnatin Kano ta yi revoking ɗin abin, ta dawo da shi hannunsa, ta ce ga tsarin da take so ta yi tare da mu, wallahi a shirye muke mu bi.
To Allah dai ya kawo daidaituwa tsakani. Idan za ku iya tunawa, a makon da ya gabata ne dai wasu daga cikin iyayen yaran nan da ke unguwar Ƙofar Na'isa suka shigo da ƙorafi da kuma roƙo akan ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kuma masu madafun iko da su shiga lamarinsu tare da tseratar da su akan irin aika-aikar da suka ce ƙungiyar vigilante na unguwan suna yi wa yaransu na kama su da kuma tsare su har ma da hukunta su akan laifukan da ba su yi ba, tare kuma da kiransu 'yan fashi. Sai dai a yau mai magana da yawan ƙungiyar nan na kare haƙƙin bil'adama ta Universal Declaration for Human Rights Network, Comrade MA Mai Salati, ya shigo filin Inda Ranka domin ya tabbatar da iyayen cewa su share hawayensu, suna tare da su kuma sun shiga cikin wannan rikici domin su tabbatar da gaskiya da kuma adalci.
Mu da ma'aikatan tsaro kamar dan juma ne da dan jimmai. Idan akwai abu, to mukan zuwa mu bincika ainihi, mu ji menene genesis, wato tushen abin da ya faru. In abin nan ba haka yake ba, to sai mu ba da shawara, mu kira kuma mu tabbatar cewa an yi musu adalci, ko kuma mu tafi ma'aikatar shari'a mu tabbatar tuhumar da ake sa musu an sa musu bisa adalci. Abin da kai laifi, a yi maka hukunci akan abin da kai ba laifi ba ne. Kuma insha Allah rabbi za mu bi wannan kitsin, za mu tabbatar an yi musu adalci.
To Allah ya baku iko ya kuma tabbatar da gaskiyar lamarin. Nan kuma manajan daraktan gidajen kula da namun daji da aka fi sani da gidan zu, Alhaji Sadiq Kura Muhammad ne ya gargaɗi al'umma da su guji ajiye dabbobin daji a gidajensu. Biyo bayan wani rahoto da aka samu na ɓallewar wata kura a garin Ɗanbatta, har ma wasu mafarauta suka kashe ta. Al'ummar garin Fagalawa da ke ƙaramar hukumar Ɗanbattan ne dai suka shiga zillimi sakamakon bayyanar wannan kura cikin garinsu. Sai dai har kawo yanzu ba a san ta ina ma wannan kura ta ɓullo ba, sai dai kawai ganinta da suka yi a cikin garinsu. Bayan samun labarin ne kuma manajan Alhaji Sadiq Kura ya ce doka ta haramtawa kowa ajiye kowane irin nau'in dabbobin daji a gida, kuma duk wanda aka samu da yin haka za a gurfanar da shi a gaban kotu.
Doka bata ba wa kowa izinin ajiye naman daji a gida ko ya dinga wasa da shi ba tare da sanin mu ba. Sai ka zo nan ka yi rajista, mu baka permit, mu ga ina za ka ajiye naman dajin, kuma za ka iya kulawa da wannan naman dajin, kuma kai masa tsari ma na rayuwar naman dajin wacce ta dace da shi wannan naman daji. Magana ta wasa da naman daji kamar masu wasa da kura, masu wasa da biri, wannan doka ta hana. Kuma duk wanda muka kama yana wannan zai rasa wannan naman daji da yake wasa da shi, kuma shi ma sai an kai shi kotu.
Ya kuma ce yin wasa da namun daji a matsayin sana'a a yanzu dai da wasu ke yi a unguwanninsu da kuma kasuwanni an soke shi, kuma idan aka kama wani yana yi to za a hukunta shi na zama gidan gyaran hali tare kuma da tara.
Shi za muke kira ga jama'ar Kano, duk wanda ya ga wata dabba ta naman daji a ciki ko ta shigo gari ne ko ka ga wani ma yana wasa da ita, to sai ka garzayo ka kira gidajen rediyo ko gidajen talabijin, wanda kuma suke da nambobin gidan zu sai su kira gidan zu.
Ya ce idan har mutum na da sha'awar ajiyewa a gidansa to ya tabbatar ya sanar da hukuma domin duba yiwuwar yin hakan don gujewa kaucewa doka. To an dai ce da muguwar rawa gwara ƙin tashi. Allah samu dace. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan kuka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu leƙa kotu, inda babbar kotun jiha mai lamba 15 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji. Kotun ce ta yi watsi da buƙatar wasu daga cikin ɗaliban Malam Abdul Sheikh Nasiru Kabara, duba da ɗaliban sun shigar da neman kotu ta sahale musu domin su ɗaukaka ƙara. A zaman kotun na yau mai shari'a ya bayyana cewar kotu ta kori ƙarar sakamakon waɗanda suka yi roƙon ba sa cikin waɗanda ake tuhuma a baya, don haka ba su da hurumin faɗaɗa musu su ɗaukaka ƙaran. Bayan fitowa daga kotun ne kuma aka zanta da lauyan masu nema, Barista Hussaini Hashim Hussein Fage, inda ya ce za su zo su zauna domin yiwuwar zuwa gaba a matakin shari'a.
Yau kotu ta sa za ta faɗi ra'ayinta. To a hukuncin da ta yi, mai shari'a ya ɗau dogon lokaci yana bayani da kafa hujjoji kan cewa ba mu iya gamsar da kotu hujjoji da za ta iya sahale wasu ɗaliban Malam Abdul su ɗaukaka ƙara ba. Saboda haka ya yi watsi da wannan roƙo namu. Saboda haka wannan kotu ce ta farko, za mu je mu tattauna da wanda muke tsayawa mu ga wane mataki za a ɗauka kuma nan gaba.
To Allah ya kyauta. Ita ma wata babbar kotun jiha ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake yi wa wasu mutane da ake zargin su da kashe wata mata bisa zarginta da aikata maita. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin daga kotu.
A zaman kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba, lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Lamid Abba Soron Ɗinki ya kammala kawo shaidunsu, shi kuma lauyan da ke kare su Barista Ma'aruf ya kasai ya yi musu tambayoyi. Haka kuma ya roƙi kotu ta ba da belin Rabia Ibrahim, kotu kuma ta amince saboda kawo takardar sakamakon rashin lafiyar da take fama da ita, wanda suka ce idan ba ɗauki mataki ba za ta iya kamuwa da ciwon ƙoda. Kotu kuma ta ba da ita a hannun beli, ta kuma sanya ranar 11 ga watan uku na wannan shekarar domin fara sauran kariya daga waɗanda ake tuhuma. Ana da zargin Ɗaluta Ibrahim da Abdulaziz Yahaya da Faisal Yahaya da Ibrahim Abdu da Ayuba Abdulrahman da kuma Rabia Ibrahim, inda ake zargin su da haɗin baki da kashe matar mai suna Ɗahara Abubakar da ke garin Daɗin Kowa a ƙaramar hukumar Wudil, laifin da suke musantawa. Ita kuma Rabia dama ana zarginta da cewa wai ta yi mafarki ta ga marigayiya tana tsorata ta, hakan yasa ta bayyana wa waɗannan mutane cewar maiya ce, su kuma suka ɗauki wannan mataki a kanta.
Na gaida babana. Cin bashin katin wayar sadarwa abu ne da yake ƙoƙarin zama ruwan dare a tsakanin al'umma, inda mutane kan tara wa kansu bashi na kati, daga ƙarshe kuma wasu su karya layin ko kuma su sauya wani. Aka ce abin dai da mamaki, wai matar falke ta haifi jaki. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa na da ci gaban rahoton.
Wannan ɗabi'a dai ta ciyo bashin katin waya da data na neman zama ruwan dare a faɗin ƙasar nan, musamman ma a tsakanin 'yan mata da samari, ta yadda zaka ga saurayi ba shi da ko sisi a wayarsa, amma ya aro kati ko kuma data, kaga ya shafe fiye da awa ɗaya yana waya ko kuma chatin da budurwarsa da kuɗin bashi ko a jikinsa. Mun zanta da wasu 'yan mata da samari akan wannan batu, ga kuma abin da suka ce.
Ba na jin daɗi, ina jin ɓacin rai a raina, in yi da na sanin ma ban ciyo bashin ba ma gaba ɗaya, saboda baƙin cikin da nake ji a cikin raina a lokacin da biyan buƙatar zan yi da wayar.
Duk lokacin da nake so in san aro in aro ina jin daɗi, amma kuma gaskiya mayarwa ba daɗi.
Irin taruwar da ba zan iya biya ba, kan iya samun wani layin sai in dinga sa masa kati ina amfani da shi, shi kuma layin nawa ya zama da duk wanda zan kirawo da shi, in ba na kunya ba ne ba, nakan iya yi masa flashin da wannan normal layin nawa.
To sai dai fa wasu daga cikin masu ciyo bashin mursisi suke su ƙi biya, ko daga baya su karya layin su zubar. Ko mene mahangar addinin Musulunci kan ƙin biyan bashin? Malam Lawan Sa'id malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi ƙarin bayani akan ciyo bashin waya.
Idan ya zama mutum ya tattara wannan kuɗin ya ƙi ya biya su, to gaskiya mutum ya sani fa kuwa suna bin shi kuɗi, kuma Allah baya barin haƙƙin wani akan wani, wajibi ne ya biya su kuɗin su.
Da fatan masu irin wannan halayyar za su faɗaka kuma su yi abin da ya kamata domin komawa ga Allah salin alin. Babu bashin kamfani ballantana na mutum.
To masu wannan halayya sai a canza a tuba, idan kuma rashin sani ne sai a gyara, tunda daman Hausawa na cewa a rashin sani baƙo yake shan ruwan wanka. Allah ya samu dace. A yau ne dai aka samu zubar ruwan sama na farko a cikin garin Kano a yankin No Man's Land da ke unguwar Sabon Gari da ma ƙarin wasu unguwanni a nan jihar Kano da misalin ƙarfe 12 da mintuna 21 na ranar yau ruwan ya fara zuba. Sai dai al'umma da dama sun shiga cikin halin farin ciki da kuma annashuwa bayan ganin ruwan na zuba. Ga dai wasu daga cikinsu.
Farin ciki ne na gode wa Allah sakamakon yanayin da aka tsinci kai. To muna expecting insha Allah wannan ruwa da ya sauka kamar na wanke wannan bala'i ko da masifin da suke faruwa ne, muna fatan haka.
Yau ɗin ma kuma akwai alamar hadiri a sassa daban-daban. Allah ci gaba da kawo ruwa a sauran sassa. Wannan ruwa sai mu ci gaba da gode wa Ubangiji, domin halin da al'umma ke ciki Allah na iya kawo rahamarsa ta ko ta ina.
To Allah ya ba mu mai albarka idan damunan ta sauka. Kafin mi sallama kuma filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Maryam Ahmad Yakub da take neman kuɗin makaranta naira 49,400. Ta ce tana da 20,000, cikon 29,400 take nema. Ta ce ba ta da hali, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Zahraddin Muhammad da yake neman naira 50,000 domin duba lafiyarsa, shi ma ya ce ba shi da yadda za a yi, da fatan jama'a za a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.